Ni kike cewa uwa ni ga tsalbaki biya ni kuɗi na ba, yaushe zaki bani ragowar ne?
Haƙuri, in Allah ya yarda ina samu zan baki.
Ai ni ba yafe miki zan yi ba, cuta ta kike in ina in yi haƙurin nan. Yaushe zaki bani kuɗin nan? Kuma marairaitan nan fa ni tana ɓata min rai fa.
Halin da mutane suke ciki na tsadar rayuwa da irin yadda aka tsinci kai a ciki, duk da mu ma da laifinmu, mafi akasarin mutane yanzu zaka ga ko tsadar rayuwar nan da ake ciki, mutane suna gudu da tsada ne.
Wallahi haka.
Ban taɓa jin inda zaka ga kayan abinci da masarufi suna gudu ba, kana bin suna tafiya kullum fa sai an ƙara.
Wallahi kullum.
Kaga rayuwar nan da kake ganin ta, wallahi ba komai bace. Kuma duk wanda kaga Allah ya bashi arziki, ba ya bashi ba ne saboda ya fi son sa fiye da kowa. Duk wanda kaga Allah ya bashi a cikin talauci, ba wai yana kin sa ba ne ya bashi a cikin talauci. Kuma yanzu wannan su ce maka su marayu ne, ka taimake su. Ka san matsayin maraya kuwa? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne da kansa ya ce ranar gobe alkiyama ka faɗarsa ka faɗarsa da shi da maraya.
Kina hantararsa suna hararaki, domin ƴaƴan ya riƙa a gida, wallahi duk magana zaki masa ba zai ji.
Ni babu komai a tsakanina da shi, ba komai.
Amma ike miki wannan bita da kulli.
Ba wani kuɗi a hannu.
Kin gajiya, kuɗin da kika ciro a POS ɗin nan ba mu a tsaya ana tok tok da mu. Yanzu na zare garan gajiyan nan mammaka miki ita.
Haƙuri, ku ya haƙuri.
Kuɗi ba! Ku tsaya kowace fito da kuɗi.
Lagos!
Komai yau ya tsananta, rayuwa yau babu daɗi, ko a yaran ko a tsaffi.